من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعاءنا. الحمد لله. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 14 ga wannan wata mai albarka, watan Zulƙida, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 1 ga watan 5 shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi. A wurin Turawa ko kuma a tsari na gwamnati, yau ana kiranta da suna May Day ko kuma Workers Day, ma'ana ranar ma'aikata ko kuma ranar 'yan ƙwadago. To, wannan rana a wurin Turawa kawai ranar kula da ma'aikata ko wurin 'yan ƙwadago. Amma a gurin Musulmi, to ya kamata ya zama duk shugaba da yake da wasu masu aiki a ƙarƙashin shi, to ya zama lokaci ne da zai tuna adalcin da ya kamata ya yi ma wanda suke ƙarƙashin shi. Ba waɗanda suke da shari'a shimfiɗaɗɗa ta adalci irin Musulunci. Musulunci ya ce a yi wa ma'aikata adalci. Ya kamata shugabanni da masu gidan ma'aikatan, domin akwai aikin da ba na shugabanni ba ne. A gidanka akwai masu wanke-wanke, ko akwai direbobi, ko akwai masu gadi, ko akwai masu hidiman yau da kullum. Abin da ka ce za ka biya su, ka ringa biyan su akan lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa utul ajira ajrahu qabla an yatifa wurquhu. Ku ba ɗan ƙwadago wanda kuka ɗauka kwangila haƙƙinsa kamun zufan da yayi aikin ta bushe a jikin shi. Amma sai ga yanzu mutum a ɗauke shi aiki, ba ina maganan wai a gwamnatance ba, a mu tsakanin mu ya mu na mutane. A ɗauki mutum aiki, lokacin biya yayi, ana da dama a ƙi biyan shi, ko kuma a biya shi a wulaƙance. Wannan haramun ne, cin haƙƙi ne, cin amana ne. Na biyu, ya kamata ya zama ma'aikata a yi abin da in suka yi wannan aikin, suka ƙara rayuwarsu a wannan aikin, za su amfana da wani abu a ƙarshen rayuwarsu. Kada mutum ya zama wahala kawai yake ta yi har ƙarshen rayuwarsa, ya gama aikin, abin da za a bashi na fensho da abin da za a bashi na giratuti ya zamanto la yusminu wa la yughni min ju'in. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Sai na Ali yana tafiya ya zo Madina daga Kufa, sai ya tarar da wani wanda ya san shi ba musulmi ba ne, ba Yahude ne, yana bin mutane yana bara. Imam Ali ya tambaya, a wannan ba wane ba ne? Aka ce shi ne. Me yasa yake bara? Aka ce ai masu gidan shi sun yanta shi. Sai ya ce a je a kira masu gidan nashi. Ya ce ista'amaltumuhu hatta iza kabura taraktumuhu? Ya ce afaktumuhu fi diwan. Ku bautar da shi, ku sa shi aiki, yana ƙarfi, yana da ƙuruciya, har ƙarfin shi ya ƙare, sannan ku ce kun yanta shi. A wannan zalunci ne, dole ku ba shi albashin shi har ya rasu. Aka rubuta shi a kuma diwani na gwamnati, ana ba shi wani abu na gudunmuwa daga gwamnati duk wata. Ya kamata gwamnati ta tausaya wa ma'aikata, a ringa ba su albashi da zai wadace su. Ba wai waɗanda suke 'yan siyasa ko waɗanda suke manyan ma'aikata ko waɗanda suke shafaffu da mai a ce su za a ba, a bar waɗanda suke wahala a cikin wahala ba. Ya zama kura da shan bugu, gadi da ƙwace kuɗi. Akwai 'yan siyasan da a kullum a kasan gwamnati suna da miliyan 1 ko sama da haka.
Akwai ma'aikacin da yake aiki awa 10 amma albashin shi bai kai 100,000 ba. Wani irin zalunci ne wannan? Kuma waɗannan masu albashi miliyan 1 ko kusan haka, ko sanatoci ko reps ko iri-irinsu, idan sun tashi hutu sai su yi hutun kwana 30 da kaza. Har wata 2 suna yi ko? Wannan recess ɗin nasu. Kuma ana ba su kuɗinsu fa. Wannan wani irin zalunci ne? Yawancin ma'aikata a Najeriya, ma'aikata, ƙananan ma'aikata, wallahi albashinsu ba zai ishe su su biya kuɗin zuwa gurin aiki da su ci abinci a gurin aikin ba ma. Balle su kawo ma iyalinsu, balle sutura, balle gurin zama, balle maganan maganin asibiti in ya taso, balle in Allah ya ba su haihuwa kuɗin makarantar yara. Ya kamata gwamnati ta tausaya. Wannan zai iya zama yana daga dalilin da zai hana shugabanni zaman lafiya da kwanciyar hankali da natsuwa a rayuwa ta barzahu. Ya kamata a tausaya. Ba mu ce ka a sa haraji ba, amma ya kamata a sa haraji mai amfani. Domin Annabi Zulƙarnain lokacin da ya zo wurin wasu mutane sun ce fa hal naj'al laka harajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Qala ma makanni fihi rabbi khairun fa inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Idan gwamnati ta so, abinda ma'aikata ke bayarwa na haraji da ake cire musu na tax ba wata tsiya ba ne. Wasu na sace shi a banza. Abinda ma'aikata ke contributing na mortgage ɗinsu ko na health insurance ɗinsu ko kuma na pension ɗinsu, wallahi gwamnati duk tana iya biya musu. Inda ma ana wannan, to ma'aikatan za su samu sauƙi. Amma a cire maka fensho, a ƙi baka akan lokaci, a cire maka gratuity, a ƙi baka akan lokaci, iri-irin waɗannan zaluncin da wasu ma in sun rasu. Wallahi ni na san ɗan sanda yayan su Baba Hamisu da ya rasu, sai da suka ce a kuɗin da za a bashi kamar ₦100 ne, suka ce sun yadda wanda ke head ɗin gurin ya ɗau ₦35, a ba su ₦65 sannan aka biya kuɗin. Wannan ka ce wai yana tsoron Allah, yana son ya shiga aljanna? Kuma gwamnati tana kallon irin wannan mafi wahala a ƙasa na ma'aikata, malaman makaranta, malaman da suka shafi ɓangaren lafiya, malaman da suka shafi ɓangaren ko share-share ko tsafta ko wani abu, waɗanda suka shafi ɓangaren tsaro ƙanana. Bayan da za a zauna lafiya a haka, bayan da za a kuma Allah ya taimake ku a haka. Ya kamata shugabanni su sani wannan rana, ranar da za a tuna musu haƙƙin da ke kansu ne. Allah ya datar da mu. Za mu shiga wannan sabuwar sura, ita ce Suratul Fajr. Wannan sura, Suratul Fajr, tana da aya guda 30 daidai. Ita ce sura ta 89 a jerin Alƙur'ani, kuma sura ce wadda take da darussa masu yawa a ciki. Kuma zan iya cewa ta zo a daidai lokacin da muke fuskanta. Yau muna 14 ga watan Zulƙida, gobe 15. Nan da kwana 16 kenan za mu ƙare wannan wata na Zulƙida, mu shiga watan ƙarshe na Zulhajji. Wannan sura ta yi bayani akan falalar Zulhajjin da kwanakin cikin Zulhajji ɗin. Sannan wannan sura tana daga cikin surorin da malamai da yawa suna amfani da ita gurin abin da ya shafi karɓuwa. Akwai abin da Larabawa ke kira da suna ƙubul. Akwai wanda za ka ga Allah ya sanya mushi karɓuwa a gurin mutane. Akwai wanda za ka ga kuma Allah bai sanya mushi karɓuwa ba. Musamman a irin wannan lokaci za ka ga wasu ko suna sana'a, abin Allah bai kawo karɓuwar abin ba, da iri-irin waɗannan dai. To ko ma mace ce take neman karɓuwa tsakaninta da Allah na aure fa, ba karɓuwa na kawai a ce tana da farin jini, wannan na son ta, wancan na son ta, wannan na bata kuɗi, wancan na bata ba. Wannan shirme ne. Ki gama farin jinin naki, a gama lokacin kuma sai ya zamanto da ke da tissue paper kun zama ɗaya. Ba amfani kenan. Ai ki samu karɓuwa wanda zai aure ki ya zauna da ke, wannan ai shine karɓuwa ko? To saboda haka in mutum yana karanta wannan Suratul Fajri ana samun wannan. Wasu malamai kuma na ga, ina ganin kaman ko a Shamsul Ma'ariful Kubra ne, na manta, amma na gani a rubuce Ana rubuta ta ƙafa 30, kullum ƙafa ɗaya har zuwa kwanakin wata. Daga sanda wata ya tsaya, yau 1 ga wata, sai a rubuta. Sai mutum ya, in aka rubuta aka wanke, sai mutum ya sami kwai kowane iri. Amma suna cewa idan ya zamana kaman na mace ne wanda take neman ƙubulin, to sai a sami kwai na tantabara aka fi so, kaman yadda na ga sun rubuta. To sai a sa kwan a cikin rubutun a dafa, mutum in ya sha, to kwan kuma sai a ci. To haka haka za a yi ta yi har zuwa ƙarshen wata. Yana sa mutum ya samu karɓuwa insha Allah. To Allah ya datar da mu. Allah kuma ya ba mu albarkacin wannan sura, Allah ya ansa mana duka addu'o'inmu. Allah Maɗaukakin sarki ce wal fajr. Allah yana magana akan alfijir. Da yawan malamai suna fassarawa akan alfijir ɗin nan, ba wai wasu malamai sukan ɗauka wal fajri ana magana akan sallar asubahi. Na sha jin wanda suke magana alfajar na salatul fajri. To ita salatul fajri da salatul asri da aka ga wasu surori sun fara da wal fajri, to ba yana nufin wannan sallan asubahin ba ne. Wal asri ba yana nufin sallar la'asar ba ne. Wal asr na zamani, al'asar zamani, alfajar na shi alfijir ɗin da yake fitowa, ba wai sallar asubahi ba. Shi ya sanya Alƙur'ani sallah da Allah ya kira ta wata sura da sunan wata sallah, sallar juma'a ce kawai. Suratul juma'a. Yawwa, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati min, ita ce na idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati, idza nudiya lis salati min yawmil, ita kadai ce kawai salatul juma'a. Banda sallar juma'a to babu wata sallah da aka ambaci wata sura da sunanta. Nan suratul fajri ba tana nufin sallar alfijir ba ne. Allah na magana akan alfijir din shi kanshi. Alfijir na da darussa da yawa. Daga cikin darussan da Allah ya sanya ma alfijir shine akwai dabbobi da yawa da alfijir na fara fitowa za su fara ɓoyewa, kamar irin su mujiya da wasu iri-irinsu, har da jemage ma, waɗanda su in alfijir ya fara fitowa to ganin su ya fara ragewa. Da sun ga ganin su ya fara ragewa to alfijir ya fara fitowa, za su nemi inda za su ɓoye. Saboda haka wasu sun ce wannan shine hikima na Allah da ya magana akan alfijir. Wasu kuma suka ce a'a, ai shi alfijir wani lokaci ne da Allah ke sauƙaƙe dukkan wani raɗaɗi. Idan mutum na da zafin ciwo ko yana da wani abu, sai ga in alfijir ya fara ƙarshen dare, sai ga Allah ya kawo sauƙi, ko ya samu bacci ko ya samu wani abu. Duk wannan yana daga cikin hususiyar da Allah ya ba alfijir. Shi ya sanya ma a wani guri da muka karanta a baya Allah ya ce wasubhi iza tanaffas, da asubahi sanda ta yunƙuro. Yunƙurowa asuba ai shine fitowa alfijir. Saboda haka shi alfijir yana da abubuwa da yawa, kuma ana so a lokacin alfijir ya zamana, a lokacin subahi ana so mutum ya zamana ya yawaita addu'a. Kamar yadda muka faɗa ran nan, Allah ya fifita istighfari a wannan lokacin. Akwai gurare da yawa, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. An yi maganar istighfari a nan, amma sai Allah ya kawo falalan istighfari ya ce wal mustaghfirina bil ashari. Tasbihi da istighfari da salatin annabi da karatun alqur'ani a ƙarshen dare to yana da wata falala wadda ba za ta kirgu ba. Shi ya sanya ma da Allah ya tashi kawo ƙarshen albarkar lailatul qadri, sai Allah ya ce salamun hiya hatta madla'il fajri. Aminci ne a cikin ta har lokacin da alfijir ya fito. To kaga kenan ashe duk lokacin da ake ciki kamun alfijir lokaci ne na ijaba, lokaci ne na aminci, lokaci ne na abubuwa da yawa. Kuma a yanzu ma a duniya idan za a yi yaƙi ana koyi da alƙur'ani. Wal adiyati dabahan, wal muriyati qadhan, wal mugirati madalla, wal mugirati subhan. Masu kai hari lokacin asubahi. To a yanzu haka yawanci in ka lura duk inda zaka ji an kai wani hari musamman a farkon yaƙi ko wani abu, to zaka ga daidai lokacin alfijir ne. Wannan lokaci ne mai matuƙar sa'a, yana da matuƙar daraja. Allah ya dacar da mu. Allah ya ce wal fajri wa layalin ashar. Allah ya ce to ga kuma darare guda 10. Wannan wawan dai mun sha bayanin ta, ba sai mun ta maimaitawa ba.
Malamai sun rabu kashi biyu, wasu sun ce wawun ɗin wawul ƙasimi ce, wasu suka ce a'a wawun ce ta adafi. To duk kowanne ma aka ɗauka shikenan dai. Mu dai abin da muke so a fahimta shine alfijir ɗin shine Allah yake so a ɗau darasi a kan shi. Rantsuwa Allah ya da alfijir cewa ya ɗauki darasi a kai, ɗaukar darasin shine muhimmi. Walayalin ashar, da wasu darare guda 10. Darare guda 10 ɗin nan su ne daren 1 ga watan Zulhajji zuwa daren 10 ga watan Zulhajji. Yawmul Hajjil Akbari rana ce babba. Duk wanda Allah ya ba shi dama ya riski waɗannan kwanaki 10, babu yanda za a yi bai zalunci wani ba, bai ci haƙƙin wani ba, ya tsaya ma Allah da abin da Allah ya ɗora masa, ya wuce kwana 10 nan, in ji Imam Ali ya ce manzon Allah ya gaya min ya ce Allah bai gafarta mishi ba. Wanda ko ya wuce kwana 10 nan Allah bai gafarta mishi ba, sai ce to wannan yana daga cikin alamomin rashin arziki. Wata ran Imam Ali aminci Allah tabbata a gare shi yana tafiya sai ya ga wani yana bara, ya san shi yana bara. Sai ya ce yanzu kai wani har yau ana ran Arfa ma kana bara? Har yau ranar Arfa kana bara? Sai ce kai kowane irin talauci kake da shi da yau ba za ka haƙura da roƙon mutane ka koma ka roƙi Allah ba? Wanda duk yau ya kasa roƙon Allah abu, to babu ran da zai roƙi Allah. Wanda kuma yau Allah bai amsa mishi ba, to ban ga cewa akwai ranar da Allah zai amsa mishi ba. To da rana ce mai matuƙar daraja. Shi ya sanya idan ka kalla dukkan nau'o'i na ibada, babu wani abu da aka ware shi a wata rana ita kaɗai sai wannan ranar Arfa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kullun cikin ta ake. Ko akwai ranar da ita kaɗai ce ake kalmar shahada? Sallah kullun cikin ta ake. Ko akwai ranar da ita kaɗai ake sallah? Azumi sai an kwana 30, ba rana ɗaya bace. To duk wanda ka duba haka zakka, idan kana da yau kai noman hatsi, wato haka hu yauma, kaga ranan zaka bayar ran da kai noma, ran da kai girbi kai. Dukiya kuma ran da ta kai kaza, dabbobi ran da suka kai kaza, kowanne akwai lokacin su. Amma aikin hajji sai aka ware ta rana ɗaya, duk duniya fa za a haɗu ne a ranan Arfa. Kuma Allah ya ce ma fai za a fattu min arafatin, kaga sai da ya ambace shi in kun gangaro daga Arfa. Wata rana ce wadda duk al'umma na Annabi sallallahu alaihi wasallama suna haɗuwa a wannan filin na Arfa. To da haka wata rana ce mai daraja da ba a wasa da ita. Ba a wasa da ita. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, sai ga Nana Asma'u, ‘yar uwar Nana Aisha ce, sai ya ce mata, kina azumi yau? Ta ce, eh ya Rasulullahi, ina yi. Sai ce na ɗauka dan ita ba ta da juriyan azumi. Akwai waɗanda za ga ai wani za ga Allah ya hore mishi karatu Alƙur'ani da yawa, wani salloli da yawa, wani kaza, wani kuma sai ga Allah bai hore mishi kaza ba, ya hore mishi kaza. To ita ba ta da juriyan yawan yin azumi. Manzo Allah yakan yawan tambayar ta cewa kina azumi yau, kamar lokacin wani munasaba. Sai tambaye ta tana azumi, tace tana azumi. Sai ce madalla, ai na ɗauka yau ma baki. Ta ce ya Rasulullahi, yanda na ji an ce tunda aka san ka, wane da wane da wane sun ce tunda suka san ka ranan 9 ga wata kana azumi in ba ka je aikin haji ba, ai ba zan yi wasa da wannan azumi ba. To saboda haka wasu kuma suka ce a'a, ai ta ce mishi ne wasu sun faɗa min cewa ba azumin da ka taɓa tsallake shi ba shine na ranan Arfa. To kuma dai wanne ne ma'ana a ranan Arfa rana ce mai darajar gaske, rana ce da ake so ko ba komai ran da Allah ya tara bayin shi gaba ɗaya a wani bagire suna wata bauta, to ka san wannan rana ce wanda za ka iya raɓewa da su ka roƙi Allah. Idan ana gosulo an tara mutane, sai ga wani chief of army staff ya taho, ko iya wane ne ko wane ne ko gwamna ko waye da jiniya, ana ta gyara hanya, kana raɓe mishi sai ka wuce. Albarkacin shi, in mota sun kai daga nan zuwa Kaduna, kai in ka zo a cikin tawagar shi sai kai sa'a ka wuce.
To a wannan ranan da Allah Maɗaukakin sarki ya kira ta da rana babba ta aikin haji, ranan kaza, ranan kaza, to kada mutum ya wasa da ita. Saboda haka shi ya sanya tun daga 1 ga wata na Zulhajjin har zuwa ranan da za a cire harami, a ce yau an sauko daga Arfa, an kwana a Muzdalifa, an zo an yi ɗawaful ifada, an gama, an yi yanka, an yi jifa, an yi kaza, an yi kaza. To wannan ranar 10 ga watan ana so mutum ya yawaita addu'o'i sosai tun daga 1 ga wata zuwa wannan rana. Wasu malamai sun rawaici wani hadisi da isnadi daga Imam Hassan, amincin Allah su tabbata a gare shi, cewa idan mutum yana karanta ita wal fajri kafa 30 30 a kwana 10 nan na Zulhajji, ba abin da zai roki Allah, Allah bai ansa mishi ba. Sai wani daga cikin almajirai Imam Hassan ya ce mishi, da mutum zai roki Allah misali Allah ya mai da shi mala'ika fa. Sai Imam Hassan ya tambaye shi ya ce, shin wannan a wurin Allah yana da girma ne da ba zai iya yi ba? Akwai abin da kake ganin yana da girma Allah ba zai iya yi ba? Sai ce, ba na jin ka tambaye ni wannan face sai kana ganin akwai abin da yake da gazawa a ikon Allah. Ma'ana dai ko ma me ka roƙa Allah zai ansa maka insha Allah. Saboda haka mu dage da addu'a, mu dage kuma a wannan kwanaki mu nemi albarkacin wannan kwana 10 kamar yanda ya zo a ciki, wal layalin ashar, da darare guda 10. Wa shaf'i wal wutr. Wa shaf'i yawancin malamai sukan fasara su ce da abu bibbiyu bibbiyu. Wal wutr kuma da abu ɗai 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 ɗai, mara kenan. A Hausa aka ce abu ɗaya mara kenan. Amma Shehu Nasir Kabara, Maulana Amirul Jeshi, da ya zo fassara sai ce wa shafa'i da cikawa, ba bibbiyu bibbiyu ba, cikawa. Wal wutri da kuma mara. Duk abin da yake bibbiyu yana cika daidai, amma duk abin da yake ɗai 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 to ba lalle ya cika ba. In ka samu ɗaya guda tara, kaga ba na 10. Idan ka samu ɗaya biyar biyar guda tara, kaga ba cikon na 50. Sai an samu biyar ɗin 10 sannan su zama 50. In ka samu goma goma guda tara, ka samu 90, sai ka samu ta 10 ka samu 100. Saboda haka shi ma Nasir Kabara abin da ya fassara radiyallahu anhu, wa shafa'i da cikawa, wal watri da ɗaiɗaiku, mara kenan. Allah Maɗaukakin sarki kuma abubuwa da yawa in ka kalla zaka ga Allah ya yi ikon shi a kai. Mara tana da muhimmanci, shi ya sanya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah makaɗaici ne, ba shi da na biyu subhanahu wata'ala. Kuma Allah yana son abu wuturi. To yana da kyau mutum ya yawaita yin wuturi. Yana da kyau mutum ya yawaita yin wuturi, kada mutum ya sassauci daga yin wuturi. Na taɓa gaya muku cewa yana daga abin da mahaifinmu ya koya min kuma ya akkada a kai, wanda lokuta daban-daban ina tuna tun ban ma san me yi sallah ba har na taso, idan aka ƙara kallo ƙarfe 10 an kunna TV an taru za a yi kallo ƙarfe 10, in aka kashe TV to za ka yi alwala ka zo ka yi sallah, sai kai shafa'i kai wuturi. Idan kuma Allah ya sa ya dawo daga isha'i muna cikin ɗaki muna dawowa, to zai ce shikenan ayi alwala, sai ka yi shafa'i ka yi wuturi, sannan da abin da za ka yi ka yi. Kuma yana daga cikin abubuwan da in mutum na yawaita yi, insha Allah mutum Allah zai sauƙaƙa mishi rayuwa. Daga cikin abubuwan da na sha faɗan wannan, magabata suna maganganu akan a sallan asubahi ko a sallar isha'i ana so mutum ya karanta wadduha da alam na shara'a haɗi a wata raka'a, ya karanta alam tara kaifa da li'ilafi a wata raka'a, duk wanda ya zaba. To kuma ana son idan mutum yayi isha'i a wurin da yake isha'in kada ya tashi ba tare da yayi shafa'i ba. In son samu ne yayi wuturi, in dare yayi yayi nafilolin dare sai ya maimaita wuturin nashi, saboda ai baka san anjima ba, kila ba za ka kai anjiman ba. To in kayi ko da baka kai ba, ka samu wannan falala na wannan rana. Wallaili iza yasir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a nan wallaili iza yasir, da dare lokacin da yake gangarawa. Kaga in ka ɗauki yasir na gangarawa to ka haɗa shi da wancan walfajir, ka ga ma'ana ta fito. Da fitowan alfijir da gangarawan dare kaman wani mahaɗa ne da ake samu.
To da haka Allah ya ce wallaili, da dare, iza yasri, lokacin da yake gangarawa. Hal fi zalika qasmul lidhi hijr? Shin a waɗannan duk abin da Allah ya faɗa akwai wanda zai rantsuwa mai hankali ya ƙaryata waɗannan abubuwa? Akwai? Kaga babu. Domin tun kamun bayanan manzon Allah maganar aikin haji ai ana yi ko? Mun kawo kisan nan na Sayyidina Abdul Muttalib, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Abrahata ya zo zai rushe Ka'aba. Akwai dabbobin shi suna wurin kiwo. Sai aka zo da sauri aka ga mashi, aka ce ga Abrahata can ya zo zai rushe ɗakin Allah. Sai ya ce ina dabbobi na? Wanda ya je faɗa mai ce ya Shehul Arab, ya kai dattijan Larabawa, ina ce maka ga wani ya zo zai rushe Ka'aba, kana cewa kuma kai ina dabbobinka? Sai ce a'a, ai dabbobi nawa ne, ni ke da haƙƙin kare su, ni ke da haƙƙin kula da su, shi ko ɗaki na Allah ne. Ya ce inna lil baiti rabban, shi ɗakin yana da ubangijin shi, ai sai ya hamihi, shi zai kare ɗakin shi. Ni dabbobi na ne, ku ya bari dabbobi na su to kai ku ƙyale shi da mai ɗakin. To ya ko aka kare? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka ya ashabil fili. Saboda haka shi Allah madaukakin sarki yana magana akan abin da yake an sani ne sosai. Babu wanda bai san aikin hajji ba tun kamun bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda kuma bai san darajar ɗakin Allah ba tun kamun bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alam tara kaifa, Allah ya ce shin ko kaga kaifa fa'ala rabbika, yanda Ubangijinka ya aikata bi adin da adawa. Jiya mun yi magana inda Allah yake cewa hal ataka, to ya zo a cikin littattafan baya. To in kuma kaji an ce alam tara kaifa, abin da ya faru ne akwai shi a labaru na Larabawa, amma babu shi a littafai na baya mafi yawanci. Misali nan labarin Adawa babu shi a Bible. Labarin Samudawa babu shi a Bible. Ma'ana Annabi Hudu da Annabi Salihu ba labarinsa a Bible in ka duba. Saboda da Annabi Hudu da Annabi Salihu annabawa ne Larabawa. Littafan da aka ba waɗanda suka gabace su an ba su ne zuwa ga ƙabilan Bani Isra'ila. An gane Hausa? Saboda haka babu labarin su a cikin Bible. Annabi Shu'aib alayhi salam da labarin shi ya zo a cikin Bible, dalilin me? Dalilin Annabi Musa ya tafi ina Allah ya ce tilqa'a Madayana. Da ya je Madayana kuma ya tarar da waɗannan yaran ‘yan mata guda biyu suna shayar da dabbobi. Bayan sun je gida suka gaya babansu inna haira manista ajartal qawyal, haka aka samu dai har aka zo aka yi aure, aka yi kaza, aka yi kaza. Saboda haka dalilin zuwan maganan Annabi Shu'aibu shine dalilin Annabi Musa ya zo garin Madayana har ya auruwa ya auri ‘ya'yansa. An gane Hausan? Amma banda wannan a cikin Bible duk wanda ka ga an faɗa annabi Balarabe to za ka ga wanda ke da alaƙa da Bani Isra'ila. Annabi Musa ka ga alaƙan da muka faɗa. Annabi Ismaila kuma ɗan Annabi Ibrahim ne, ba zai yi a ce ba shi ba dama. Ba yanda za a yi kai kissar Annabi Ibrahim ba Annabi Ismaila, ai ba za ta cika ba. To amma Annabi Salihu da Annabi Hudu ba sunansa kai tsaye a cikin Bible. Sai dai wasu daga cikin malaman da suka san Bible ɗin, biblical education, wanda suka san abin nan ɗin, suna cewa akwai inda a sai su faɗi wannan guri sai ai ana nufin Adawa ne ko ana nufin Samudawa ne, amma ƙiri-ƙiri ba faɗa ba. Har ma mutum ya duba zai ga yadda suke maganar Shala. Wani Shala wanda sai ake magana a Bible da yawa suna ɗaukar wai Saleh ɗin ne. Shi wannan Shala da ake magana a Bible shi ma ɗan Shem ne. Shem ɗin shi kuma ɗan Annabi Nuhu ne. Shi ma Annabi Salihu zuri'ar Annabi Nuhu ne. Amma ba shi ne wancan Shala ɗin da ake faɗa a cikin Bible ba. Shi wancan Shala ɗin an faɗe shi da yawa, shi yasa wasu ma ke tunanin ko shi ne Annabi Salihu ɗin. An faɗe shi gurin kusan guri 74 a cikin Bible. Ina ganin a cikin Old Testament an faɗe shi sau 74. A cikin Psalm kaɗai, Surar Psalm ita kaɗai an faɗe shi kusan sau 71. To kaga an maimaita shi da sai mutane su ɗauka shi ake nufi, a ba shi ba ne. Shi wancan daban, Annabi Salihu Amincin Allah sabbata a gare shi daban. To abin da nake so a fahimta, duk inda ka ji an ce alam tara kaifa, to yawanci abu ne wanda Larabawa suke da labarin abin da ya faru. Alam tara kaifa fa'ala rabbika bi ashabil fili da na faɗa yanzu, ai ne maganar kakan manzan Allah da alaƙar da ya faru da dabbobin shi da Abrahata. Ai haka suna da masaniya, tunda shi manzan Allah ma a tarihi a shekarar giwaye aka haife shi. Yawwa, saboda haka wannan yana nuni akan Larabawa suna da wani masaniya akai. To shi sanya Allah ya tambayi manzan Allah, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi adin, ya rasulullahi, ko ka ga ko ka ji labarin yanda Ubangijinka ya aikata da Adawa? Suwaye Adawa? Irama, mutanen Iram ɗin nan. Akwai gari Iram har yanzu yana nan, ina ga kaman ƙasar Jordan ne. Waɗannan mutanen Iram ɗin zatil imad, ma'abota girman jiki. Idan turke babba ne, al'amudi ake ce mishi ko? Da turanci fila ake ce mishi. Idan ya zamana ya tafi ta kwance ba ta horizontally ba, ta vertically, sai a ce mai beam ko? Haka kuke cewa ko? To saboda haka su waɗannan Allah ya danganta su da al'imad saboda girman jikinsu. A tsaye suke gyam, ga ƙarfi Allah ya ba su. To shi sanya Allah ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko manzon Allah ya samu labarin su. Su waɗannan Irama, mutanen garin Iram ɗin ma'abota girman jiki kamar turaku, Allah ce lam yuhlak misluha fil bilad, waɗanda Allah bai taɓa halittan irinsu a duk garuruwa ba. Bilad, duk garuruwa ba inda aka taɓa halittar irin Adawa. Ko misali aka yi sai ka ji an ce kamar Adawa, kamar Samudawa, ba a yi irinsu ba. To sai Allah ya kawo adafin masu bin su, wa samudan ladina jabu sahara bilwad, da Samudawa allazina mutanen Annabi Salihu kenan. Allazina waɗancan Irama zatul imad ko kuma Adawa mutanen Annabi Hudu kenan. Wa samuda da Samudawa allazina waɗanda jabu sahara suka ƙwaƙuli sahara bilwadin, a inda wani gangare yake ko kuma wani kogo. A wurin da ake kira yanzu a Saudiya akwai inda ake kira Mada'in Saleh. Har yanzu gurin nana. Idan mutum ya je Saudiya za ka ga abun mamaki. Malamu da kaga ƙofa sun yi ƙofa gate, ka san yanzu in ka je fadar sarki, za ka zo fadar sarki zo ga an yi ta da tsawo kamar tirela za ta wuce. Ya ma wuce tirela ko? Don yanda ake gate, tirela za a iya goya wata tirela a kai ma ta wuce na fada. To in ka je kaga inda Samudawa suka yi gate, falwaya kaman guda huɗu za a iya jera su, ko biyar ko shida, ƙofar shiga ce kawai. Akwai wani dakali na hutawarsu zai kai kafa kaman ina ganin 100 faɗin shi haka. To inda za a zauna ma in aka jera mutane za a jera mutane a kai. To amma ko su zama suke kamar dakalin can da muke zama. Ka san ko ai misalin da Allah ya ban mana ya zamanto darasi. Garin na nan har yanzu, inda suka yi ƙofofin da adan da suka yi da inda suka kwakula, Allah ya bar wanda ya ban mana dan ya zamanto darasi. To Allah ya ce wa samuda da samuda allazina waɗanda jabu sara suka kwakuli sahara bilwad a wannan wadin da suka yi. Wa fir'auna. To an gama da maganan waɗanda su an ba su wani girma na halitta, an ba su wani abu, sai aka zo kan fir'auna. Da fir'auna zil autad, wanda yake ma'abocin turaku. In dai shugaba za a yi wanda ya iya zalunci a siyasa, to babu kaman fir'auna. Zalunci a siyasa babu kaman shi. In an zo za a yi wani abu wanda yake neman goyon bayan mutane, zai nuna mutane na da ƙarfi. In an zo abin da bai goyon bayan mutane, zai nuna shi yana da ƙarfi. Kaga ai duk abin da ya faru, in hazani lasahirani yuridani an, ka gani bisihirihima wa yasa ba bi dariqatikumul, kaga hikima ce yayi. Yace kun ga mutum biyun nan, wallahi ku hankali da su, ni ba ni nake karewa ba, ku suke so su kora daga garin ku. Wannan ɗaukakar da kuke ciki, kuna da kaza, kuna da kaza, kuna da kaza, matsafa ne, ku yi hankali da su, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Yana neman goyon bayan mutane. So ko mutane sun ji za a kore su daga garin su, kaga za su ba shi goyon baya. To shi ya sanya Fir'auna zaluncin shi na siyasa ne, na hikima yake yi, ba irin yanda yanzu wai a doke ka kuma ana ka kuka.
Yawancin 'yan siyasa a wannan lokacin su yi haƙuri, amma maganar gaskiya, fiye da kashi 95 ma cikin 100 na 'yan siyasa mayaudara ne. 95 na 'yan siyasa mayaudara ne. Fir'auna ya fi su iya siyasar gaskiya. Ya janyo mutane, ya yi wa mutane abin da ya kamata, ya faɗa da maƙiyan mutane. Ai da ya zo yana yanka Bani Isra'ila, ai a lokacin su Kibɗawa daɗi suka ji. Domin ana rage yawan Bani Isra'ila, su ana ƙara yawansu, ana kare su daga Bani Isra'ilan da aka ce za a haifa ya girma ya kawo ƙarshen mulkin gidan Ƙibɗawa. To yanzu 'yan siyasa yanzu haka suke yi, maƙiyanmu azzaluman da suka koma daji suka ɓoye, su zo su ɗauke mu, su je su ajiye mu sai an biya kuɗi an yi cinikin mutum kamar akuya. Su azzaluman suke ba goyon baya. To me bambancin su? Da azzalumin da ya kama ka, ya ɗaure ka ya ce sai an biya kuɗi. Da azzalumin da ya ce eh wannan da aka ce sai an biya kuɗin ka biya shi, za mu nemi hanyar da za a bi a zo a daidaita da shi a bashi wani kuɗi. Allah ga mu bambancin su. Me bambancin su? Waɗanda ake da ikon a yaƙe su an yaƙin su an bari sun yi ƙarfi, zaluncin da suke wa mutane kullum ci gaba yake yi. Ɗazu da safe nake ganin mataimakin gwamnan jihar Sokoto, ‘yan uwan shi da wasu daga cikin iyalan gidansu na makusanta sun je wani hidima wani gari a jihar Sokoton, an sace su an tafi da su gaba ɗaya. Kullum labarin kenan. ‘Yan ta'adda sun sace, ‘yan ta'adda sun tashi gari, ‘yan ta'adda sun ƙona dukiya, ‘yan ta'adda sun yi kaza. Kuma wai ka ce gwamnati ba ta da abin da za ta yi a kansu, wallahi ƙarya ne. Wallahi gwamnati tana da abin da za ta yi ta maganin ‘yan ta'adda. Ba bararre, in ji Hausawa suka ce sewa, ba gagararre sai bararre. In dai wanda ya gagara ne ga gwamnati, wallahi ƙarya ne, sai dai in an bar shi. Kuma ai muna kallo, in gwamnati tana so ta faɗa da abu, minti nawa ne ta yi maganin abu. Amma abin da take so shi take bari a ci gaba da yi. Kashe rayukan mutane sun ɗauke shi kasuwanci, hanyar samun kuɗi, hanyar kaza, sun bari ana yi. Wannan kuma alhakin shi ne zai ta bin su ɗaya bayan ɗaya, duk mai hannu a cikin Allah ba zai ƙyale shi ba. Allah ya mana maganin su. Wa fir'auna da fir'auna zil auta da ma'abocin turaku. Duk wanda ya kama wani ya mai turke, ya ɗaure shi ya ce a biya wani kuɗi sannan ya sake shi, ko sai ya mai kaza sannan ya sake shi, wallahi da shi da fir'auna tafiyarsu ɗaya. Tunda Allah ana bi da faɗa kenan. Wa fir'auna da fir'auna zil autadi ma'abocin turaku na ɗaura mutane. To wanda ya haka ya ɗaura mutane ya musu turke, to shi ma sunan shi fir'aunan lokacin shi, ko kuma fir'aunan ƙauyensu ko garin shi. Allazina da fir'auna da samudawa da adawan nan duka, allazina su ne waɗanda ɗagau suka yi girman kai, suka wuce ƙa'ida, suka ƙetare iyaka fil biladi a garuruwan da Allah ya halitta. Fa aka saru fi hal fasad, suka yawaita ɓanna da ɓanna ta kuɗi da ɓanna na dukiya da ɓanna na rayuka da ɓanna na komai, ba abin da ba su yi ba. Fa akasaru suka yawaita alfasadu fiha, ɓanna a bayan ƙasa. Duk wanda zai zo yanzu ya kalli ƙasa kamar Najeriya, ya kalli kaman gari kaman jihar Zamfara ko Yobe ko Jigawa ko wasu cikin jihohi waɗanda suke da high rate na yaran da ba sa zuwa aji, ya cewa ba komai, ai lafiya ne, ai gwamnati na ƙoƙari, wallahi ba san gaskiya yake ba. Ba dalilin da ƙasa kamar Najeriya za a ce an sami wanda ba zai iya shiga aji a karantar da shi, aƙalla ya iya rubuta sunan shi, ya iya rubuta account number, ya iya rubuta kaza ba. Wallahi ba wanda zai yi kalli haka ya ce adalci ake. Duk arzikin da ake nema a Najeriya Allah ya ba mu. Ba abin da sunan shi arziki ne da Allah bai ba mu ba. Akwai ƙasashe da yawa da ruwan saman da ake musu sai ya kai munzalin cutarwa. Mu kuma a nan mafi yawanci ana samun ƙaddara na ruwan sama ya ɓanna. Amma in ba an samu wannan ƙaddara na ruwan sama ko yanayin iska ko na yanayin wani abu ba, in dai tsabar ruwa ne aka yi ambaliya, to za ka ga akwai sakaci na an toshe hanyoyin ruwa, akwai sakaci na an yi gine-gine a hanyoyin ruwa, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Amma arziki dai ba arzikin da Allah bai ba mu ba. In gwal ne muna da shi, Diamond muna da shi, ba abin da babu, balle arzikin mutane, balle arzikin noma. Amma muna da waɗanda suka yi gungu, suka raɗa ma kansu suna su ne gwamnati, suka ɗauki dukiyan mutane suka riƙe, ko mutane suka yadda su ne ke da iko da ita. Ka zo a baka ₦2,000 kai ta faɗa da ɗan uwanka. Ka zo a baka tiyar shinkafa 1.5 kai ta tsine ma limamin ku. Haka kawai, tiyar shinkafa 2.5 kuma haƙƙin ka ne. Haƙƙin ka ne. Ɗazu muna magana da wani, na gaya muku Malam Junaidu, cewa to in aka jiya ina magana akan yanda aka ƙaddamar da kuɗi da za a bayar da shinkafa. To ni in aka bani in ba mutane, na ce zan ansa, zan kuma ba mutane. Amma ba zan ce kowa ya zaɓi kowa ba. Yawwa, zan ansa, zan ba mutane. Tabbas. Na mutane ne ai, ko na wani ne? Yanzu ni a ban shinkafa daga wurin gwamnati ta tarayya ko ta jiha ko ta ƙaramar hukuma, na ƙi ansa, na ƙi ba mutane, ai na zalunci mutanen. Na taimaka wurin zaluncin su. Tunda ni Allah ya sa an ce a bani, to wallahi in aka bani zan ba mutane. Wallahi ba hoton Tinubu ko hoton matar shi ba, wallahi ko hoton Fir'auna aka sa a jikin shinkafar, zan ansa in ba mutane su zazzage su ci kayan su. Ba tasu bace? Ko kuɗin da aka siya shinkafar na baban wani ne ko na maman wani ne? In ma yana takama nashi ne, ba gwamnatin ya samu ba? To zan ansa, zan kuma ba mutane da musulmi da kirista, zan ba duk wanda yake da rabo. Amma ba wanda zan ce a zaɓi kowa. Mutum na da hankalin shi. Balil insani ala nafsihi walau alqa, shikenan, ai mutum ya san kanshi. Kai ka san wanda ya cancanta ka zaɓa. Ba duk ɗan APC ba ne mutumin kirki, ba kuma duk ɗan APC ba ne mutumin banza. Haka nan ba duk ɗan PDP ba ne mutumin kirki, ba duk ɗan PDP ba ne mutumin banza. Haka nan ba duk ɗan ADC ba ne mutumin kirki, ba duk ɗan ADC ba ne mutumin banza. Ko ina ana samun na ƙwarai, ana samun wanda ba na ƙwarai ba. To kai ka san wanda ya cancanta ka zaɓa. In a Reps ka zaɓi ɗan wannan jam'iyya dan kai ka san ya cancanta, to a zaɓen gwamna in ka zaɓi ɗan waccan jam'iyya dan ka ga ya cancanta, ai baka yi laifi ba. A zaɓen shugaban ƙasa ma wanda ka ga ya cancanta za ka zaɓa. Shikenan. Amma haƙƙin mutane a ce za a baka ka raba ka ƙi ansa kuma, wannan shi ma nau'i ne na zalunci. Domin wasu ba su da hanyar da za su ansa sai ta jikinka. Wannan karin maganar na Larabawa, yarzuqun nasu bin nasu, ai tana da hankali a ciki. Allah na azurta mutane ne da mutane. Saboda haka in Allah ya biyo da abu ta hannunka, ka ba waɗanda yake nasu, wannan ba laifi ba ne. Allah ya datar da mu. Saboda haka fasabba alaihim rabbuka sawta azab, sai Allah Ubangiji fasabba ya yayyafa musu sauɗa azabin, saud bulala kenan. Amma a nan ana nufin Allah Ubangijinka ya zuba musu, ya yayyafa musu ruwan azaba. Kowa da irin wanda aka mishi. Wani wuri aka ce fa amma adu fa uhliku, kaga suna su kenan. Wa amma samudu fa uhliku, kaga nasu kenan. Fir'auna kuma a cikin ruwa. Wannan kaza kowanne dai fasabba alaihim rabbuka sauda azab. Ubangijinka ya ma kowa bulalar azaba irin tashi. Inna rabbaka, hakika Ubangijinka, labil mirsad, wallahi yana nan a madakata. Duk wanda ke ganin wai yana da iko, yana zaluntar mutane, ai ba wanda ya fi shi ƙarfi, wallahi ya ci gaba da yi. Kai ya bari, amma iyaka tana nan, Allah na nan akan iyaka, kuma wallahi Allah zai maganin shi. In dai kana maganan kafirci ne, baka kai Fir'auna ba. In kana maganan ƙarfi ne, baka kai Ada da Samudawa ba. To yau ina suke? Akwai su? Fa hal tara lahum? Haka Allah ya ce ma, sai dai ya tambaya, ko ka ga ragowar su ne? Wallahi babu ragowar su. Fa hal tara lahum min baqiya? Babu. To ka gama zaluncin, ka gama duk abin da za ka yi kana kan kujera, ka karya mutane, ka murƙushe mutane, ka yi wa mutane duk abin da za ka yi, ka goyi bayan 'yan daba da 'yan bindigan daji su zalunci mutane, ka sace dukiyar mutane, Allah na nan a madakata yana jiranka. Yanzu a wannan hali dai a ce ana ƙara ciwo ma ƙasa bashi, ana ƙara kuɗin mai. To saboda Allah, in dai a wannan hali ba a tausaya ma talakan Najeriya ba, to dan Allah ya gaya mu lokacin za a tausaya ma talaka a wannan hali. Amma Allah zai tausaya mana, ko mafita tana nan zuwa insha Allah. Famal insanu, Allah ya ce hakika shi mutum, Iza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarabce shi. Domin duk abin da Allah ya baka jarabawa ne. In an baka wadata jarabawa ne, in an jarabce ka da talauci jarabawa ne, in an baka ilimi jarabawa ne, in an jarabce ka da jahilci jarabawa ne, in an baka lafiya jarabawa ne, in an jarabce ka da rashin lafiya duk jarabawa ne. Wallabulakum bil khairi fitina. Haka ne ko? Allah ya ce muna jarabtar ku da alkhairi da sharri, dukkan su fitina ne. Saboda haka a nan fa ammal insana, haƙiƙa shi mutum, iza mabtalahu rabbuhu, in ubangijin shi ya jarabce shi, fa akramahu, ya karrama shi, ya girmama shi, wani amahu, ya bashi ni'ima, ya kula rabbi akramani, sai ce ai Ubangiji ya bani, ai na yi kaza, ai na zama kaza. Sanda yake neman zaɓe zai zo gida ya ku gaisa, ya ce maka ai da Allah yana neman ai kaza, ai kaza, ai kaza, shikenan. Ya fito ta saman mota yana ta dago muku hannu, yana nema zaɓe shi kenan. In ya ci zaɓe sai ya bakin tinted har ta gaba. Sanda zai shigo ya wuce ba za a gane shi ba. Sai ya nemo ta ƙaramin mota da ba za a gane shi ba. In an yi rasuwa sai daidai lokacin da ya san ba mutane da yawa sai ya zo irin ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 2 ko 12 da wani abu, rana ta take. Kamun mutane su gane ya zo ya gaisuwa ya wuce, shikenan. In zaɓe kusa kuma to ba fa kunya ba tsoron Allah. Za ga matan gwamnoni suna so ya ƙosai. Wai tana tafiya a kwambo sai ta ga ana so ya ƙosai sai ta tsaya. Ta sa a tamfar jam'iyyarta. Ta zo ta sami mai so ya ƙosan. Maman Sunday, ina gajiya, lafiya lau, ya gida, lafiya lau, ai matan gwamna ne, ai ta hira. Barin dan taya ki ta anshi abin nan din. Su kuma fafarazin su masu kyamara suna nan an ɗauka. Ta tsamo ƙosai ta ɗauki guda ɗaya ta sa. Kaga wani ya zo ya tsaya ya siya gasasshiyar masara a bakin hanya yana ci. Na ga wani sanata ma a Sokoto ya siya kwakwa. Kaga za a ci kwakwa kenan, Allah ya sauke. Mu dai a Hausa aka ce cin kwakwa an san wahala za a sha wallahi. To in zaɓe ya kusa a lokacin za su iya muku duk abin da ake so. Amma in an ci fa a shi kenan. Tsakanin ka kai da shi da ka kira sai ya ce maka na ga miss call ɗinka, ka bari mana zan kira ka. Amma in zaɓe ya kusa to shi kenan ka a wane na gajiya, ka yi haƙuri, ɗazu na ga kiran ka wallahi bacci ya ɗan ɗauke ni. Sai ya ce ka yi haƙuri, kana da amfani. Kana gama biyan buƙata ka zama baka da amfani. Wa amma idza mabtalahu, amma idan Allah ya jarabce shi, faqadara alaihi rizqu, sai Allah ya kuntata mushi arzikinsa, ya kuntata mushi samunsa, fa ya kulu, sai ya ce rabbi ahanani, Ubangiji ya wofantar da ni, Ubangiji ya banzantar da ni. Yanzu wani tare muka taso yana da kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Sai ya raina shi abin da yake ciki a wannan lokacin. Allah ya ce kalla, a'a, ku tsaya duka, kowa da wanda aka ma ni'ima da wanda aka jarabta ba a bashi ba, to duka ku tsaya. Balla tukrimuna yatimu, ku ɗin nan mutane ba kwa girmama maraya, kuna take maraya, kuna cin haƙƙin maraya. Wallahi inda da yawan waɗanda suka rasu za su dawo duniya, bugun zuciya zai sa su koma. Bugun zuciya wallahi zai sa su koma, saboda za su ga abin da suka bari na ‘yan uwa da abokan arziki sun wulaƙanta ‘ya'yansu da iyalansu ko wani abu. Da yawa haka ne. Idan mutum ya rasu, abin da za su fara tunani me yake da shi, me za a yi, me za a siyar. Wannan rashin tausayi har ina. A girmama maraya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana wa kafilil yatimi ka hatani. Da ni da mai kula da maraya ran tashi alkiyama kamar tagwaye ne. Ma'ana duk inda na yi mai kula da maraya yana tare da ni. Amma yanzu shi ke da wahala. Marayan ma ture shi ake daga haƙƙinsa. Nan tukuri mu da ma aka yi magana, girmama shi ne ba a yi. To amma wani guri sai Allah ya ce ma wanda bai girmama maraya, bai kula da haƙƙin maraya, bai ma yarda tashi alƙiyama ba. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din. Fa zalika alladhi yad'ul yatim. Shin kaga wanda ya kare tashi alƙiyama? To in baka gane ba kana nufin wai sai wanda yake ba musulmi ba, a'a. Duk mai tunkuɗa maraya daga haƙƙinsa, wallahi ko mun zaƙin bakinsa a talawan alƙur'ani bai da tashi alƙiyama ba. Rashin yadda da tashi alƙiyama ke sa mutum ya ci haƙƙin maraya. Saboda haka mu kiyaye haƙƙin maraya. Idan mutane da yawa za su gane, wallahi mutum yana daga abin da yake kawo mutum saurin biyan buƙata, mutum ya sauƙaƙa wa maraya ko ya taimaki maraya. Na sha faɗin wannan ƙissar Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha, take cewa babu abin da take addu'a da sauri Allah ya ansa mata kamar ta ciyar da maraya, ta yi tawassuli da ciyar da maraya. Saboda haka ya kamata mu ɗauki wannan da muhimmanci. Wala Allah kuma ya ce sannan wala tahaduna ala da'amil miskina, sannan kuma ba kwa kwaɗaitarwa akan ciyar da marasa shi miskini. Gwargwadon yanda kake da shi, gwargwadon zaka iya ciyar da miskini. Ba cewa in ka ga wani na ba da buhuna kai ma ka ce sai ka samu buhuna ba, ba za ka yi ba kenan. Abin da kake da shi, ittaqun nar walau bi shiqqi tamratin. Ku ji tsoron wuta koda da tsagen dabino ne. Dabino ɗaya Allah ya baka, ɗayan ka ɓalla ka ba ɗan uwanka ka ci ɗaya, ka ji tsoron wuta daga wannan, ka ji tsoron Allah ya kare ka daga sharrin wuta da wannan ɓarin dabino. Saboda haka mutane da yawa ba sa kwaɗaitarwa wurin ciyar da miskinai. To mu dawo magana da na yi ɗazu. Da na yi maganar an bani shinkafa daga gwamnati zan ba mutane. Idan na ansa na ba miskinai, shin ban kwaɗaitar akan ciyar da miskinai mutane ba? Yawwa, in na ƙi ansa fa, wanda aka ƙi, wanda ni na ƙi ansan za a ba wani ƙarshen ta ya siyar. To amma wannan fa da aka bi ta hannunka, ka amfani mutane. Wa ta'kuluna turasa, kuna cin kayan gado akalan lamma. Yaji Shehu ma Nasir Kabara ya ce shi ci na hamham. Yawwa, akalan lamma shine ci na hamham. Ci na hamham malama Muhammadu shine idan kaga ana ci na hamham, to ba ana cin abu dafaffe ba ne. Kaman garin rogo shine za a ringa hambuɗa. Mu a Hausa aka ce hambuɗa, to abin da yake gari ne ka hambuɗe shi. To shi sanya shi ma Nasir Kabara ya ce ci na hamham. Ma'ana abu a ɗanye ma, in kaga ana cin dai abu a ɗanye, kai ka san dai akwai yunwa ko? To su yawancin mutane suna cin dukiyar gado ci na hamham. Wa tuhibbunal mala, kuma kuna son tara dukiya hubban jamman, so na tara dukiya. So na tara dukiya. Ku tara, ku tara, ku tara, ku tara. Wallahi da yawan mutane da sun san abin da za a yi bayan sun tara dukiya sun bar duniya da ba su tara ba. Watan sanal ahibbatu ba da ashirin wa qad sirna izaman baliya ce. Kwana 10 wallahi da mutuwarka an manta da kai. Duk kukan da ake ran da ka rasu, washe gari ne ido ya ja. Wata washe gari na biyu ido ya fara shashewa. Wata washe gari na uku ido ya fara kafewa. Kamun akai kwana 10 to za a fara lissafa abin da kake da shi. Wani zai ma kasa bacci yana tunanin Allah ya sa wuri kaza za a bani. Allah ya sa gonan guri kaza za a bani. Allah ya sa filin kai, ni ina ma son iri kaza. Akwai wanda aka yi rikici na Zangon Kataf. To sai aka sare shi, aka kai shi asibiti. Aka zo ana neman waɗanda suka yi laifi, sai ƙaddara ta sa aka ɗauka da shi, aka tafi da shi gidan yari. To ɗan saran da aka mai ya ɗan samu matsala. Saboda haka aka shi gidan yari, aka kawai zuba su, ba shari'a ba komai. Shikenan yana zaune a cikin gidan yarin zuwa wani lokaci Allah ya sa ya warke. Ya fahimci a to shi ne ma ya kawo shi nan. Ya ɗan samu matsalar ƙwaƙwalwa ne, sai Allah ya sa ya warke. Aka zo ana tambaya irin yadda za ga CJ suna aikawa a dudduba waɗanda suke da minor case. Aka tambaya, ya ce shi bai san ma abin da ya kawo shi ba. Aka rubuta me ya faru, aka ce an kawo shi ne lokaci kaza kaza, sai aka sa shi a cikin waɗanda za a ba pardon a fitar da su. Shikenan aka fitar da shi. Ya san yana da injinan surfe da niƙa da yawa a garinsu. Yana da injinan ban ruwa, yana da injinan da ake ɓamɓaran masara, yana da ɗan abubuwa irin na wancan lokacin fitan da ya shekara wurin 34 kenan. Amma shekara kusan ko 10 ne aka ce ko kusan haka yana kulle. Ya fito ya je garinsu. Akwai wani abokin faɗan shi wanda kullum da matan shi da matan wancan ba a shiri, da ɓangaren shi da ɓangaren wancan ba a shiri. In ya yi injin niƙa a nan ƙauyen su ma sai wannan ya zo ya injin niƙa. Ana adawa. Kawai sai ya dawo sai taran matar shi wannan abokin adawa nashi ya aure ta. ‘Ya'yansu uku. A gidan shi a nan matar da ta aure shi, shi wancan arziki ya ƙare ba komai ba wani abu, to a gidan shi yake, gidan da yake zaune da matar shi, wannan abokin adawa nashi gidan nashi yake zuwa. ‘Ya'yansu uku ba. Gashi ya zo ga ta gashi a matsayin mata da miji. Malamai aka ce to yanzu kaga dai an bi ka'ida na shari'a, kai an ɗauka ka mutu. Saboda haka yanzu abin dai da yake naka naka yana nan, abin da kuma ya tafi ya tafi. Mata kuma yanzu ya rage shawarar da za ka yi.
In kana so ka ci gaba da aurenta, waɗancan 'ya'yan sun zama na wancan nan da aure aka bayar. In kuma ka haƙura da ita, to da ita da shi su ban maka gidanka, gida dai naka ne. To yanzu dan Allah mu kaddara da mutuwa yi misali ya dawo ɗin da gaske, kana tsammanin ba mutuwa zai ƙare a lokacin ba? To duk abin da za ka yi, ka yi alheri da dukiyarka. Wallahi kada ka bari wai sai lokaci kaza ko sai na samu dama. Wallahi kai abin da za ka yi da dukiyarka, kada ka tsaya wai tara dukiya kana jiran wai ka yi alheri lokaci kaza. Allah madaukakin sarki mai ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, min qabla an yati ahadukumul mauta, tun gabanin mutuwa bata zo ma ɗayan ku ba. Fa yaqulu, a wannan lokacin sai mutum ya ringa cewa rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qarib, Allah da ka dan jinkirta mun zuwa dan lokaci kankani, fa asaddaqa wa kun ina salihina. Wallahi kai aikin alheri, kakka jira sai gobe ko jibi. Ka more abin da Allah ya baka, ka sa rigar da kake so, ka ci abin da kake so ka ci, ka siya abin hawan da kake so. Wallahi ka ji daɗin dukiyarka. Kar ka tsaya wai tunanin ka tara. Wallahi za ka ƙara tarawa, wanda bai son ka ya zo ya fi ka jin daɗin dukiya. Allah ya ba mu ikon aikata alheri. Allah ya ce kalla idza dukatal ardu dakkan dakkan. Allah ya ce a'a, kaga lokacin da za a dukkatal ardu, za a nike ƙasa dakkan dakkan, nikewa na nikewa, a shafe ta gaba ɗaya. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. A ranar kiyama Ubangiji zai zo da mala'iku sahu sahu, za a zo da mala'iku. Waji a yau ma'izin bi jahannama, a wannan rana za a zo da wutar jahannama, amma ba kowa zai ganta ba. Yawa, wa burizatil jahimu liman yara, za a zo da wutar jahannama ne ga wanda zai gani can ga gada, in ji Bahaushe. An ce zo mu ji kiɗan yan tauri, ya ce to can ga gada ba dai gurin mu ba. Yawa, wanda suka yi sa'a za su shiga aljanna, to su ƙaran wutan ma ba za su je balle su ganta. La yasma'una hasisa wa hum anha, ko ƙaran wutan ma ba za su ji ba balle su shiga. Allah ya sa muna ciki. Saboda haka a wannan lokacin, yau mai izin, a wannan ranan, ya tazakkarul insanu, dan adam zai yi tunani, wa anna lahu zikra. To ina amfanin tunani a lokacin? Babu wani amfanin tunani, an riga an ƙura lokaci, magana ta ƙare. Ya ƙulu, zai ringa cewa ya laitani, ya kai tanshi, qaddamtu li hayati, ina ma na gabatar da ayyukan alhairi a rayuwata kamun wannan ranar. Wa yawma izin, a wannan ranan, la yu'azzibu azabahu ahadun, babu wanda zai yi azaba irin azabar Allah. Wala yusiqu wasaqahu ahadun, babu wanda zai yi damƙa irin damƙar Allah. Wannan rana ba rana bace ta sauƙi, ba rana bace ta wasa, rana ce ta babban darasi ga dukkan mai hankali. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai wadda ta natsu ta aikata ayyukan alhairi, kai abin duk da ya kamata, ka kyautata, kai sallah, kai sadaka, kai duk abin da Allah ya dora maka, kana cikin nafsul mutma'inna, baka cikin nafsul lawama. Nafsul mutma'inna ita ce wadda Allah yake cewa ala bi zikrillah tatma'innul. Yawwa, da zikirin Allah zuciya ke natsuwa, ba wai zikiri na baki ba. Wal qur'ani zikir, ayal qur'ani duka ma abocin ambato ne. Kayi zikiri na baki, kayi kuma na aikace. To ya ayyatu hannafsul mutma'inna, ya ke rai wadda ta natsa a wurin bautar Allah, ta yi abin da Allah ke so, irji'i ila rabbiki, zo komo zuwa gurin ubangijinki, radiyatun mardiya, kin yarda da Allah, Allah ya yarda da ke. Wadhuli fi ibadi, malam ka shiga cikin bayina, wadhuli jannati, sai ka shiga cikin aljannata. Kai ayyukan bayina na ƙwarai, sai ka shiga cikin aljannata. Duk abin da za ka yi, ka tsaya ka yi aiki na ƙwarai. Kada mutum ya yi abin da yake akasin aiki na ƙwarai. Wallahi in mutum ya raka ta 'yan siyasan ƙasa a wannan lokacin, komai maimaita shi ake. Kada adawarka da wani ya cancanta ka ƙi bin shi ko ka ƙi zaɓen shi don adawarka da wani. Ka yi duk abin da za ka yi tsakaninka da Allah, don Allah, don abin da in an tambaye ka a gurin Allah kana da ansa. In dai adawa ce, to adawa a baya an yi wadda ta fita yanzu zafi. A wadata ba a cikin musiba irin na yanzu ba. Jam'iyyar NPN, Malam Muhammadu, alamar Shagari gida da masara da kuma in a hannu ne ɗaya haka shine alamar NPN. To a unguwanmu akwai wanda yake saboda tsabar shi ɗan PRP ne.
Yana so ya barranta da Shagari da NPN. In an zo tahiya na sallah, maimakon a ringa haka da ɗaya, shi biyu yake yi, saboda ko a tahiya ka gan shi yana yi, shi fa ba ɗan NPN ba ne, saboda tsabar adawa. Akwai waɗanda a lokacin suka daina kwana a cikin gidajensu in zaɓe ya zo, a waje suke kwana saboda adawa da gida na Shagari. Ba sa cin masara ko gasassa ko dafaffa, sai dai su ci dawa saboda adawa. To duk wani adawa da zaka yi, an yi a baya. Ka duba abin da yake maslaharka, maslahar addininka, mafi alhairi gare ka kai. Kar ka tsaya 'yan siyasa su ringa fasan fasan da kai a banza a wofi. Allah ya datar da mu. Abin da muka yi daidai a karatunmu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabiyyi ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqq wa la ilaha illa siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah, Allah ya amsa mana.